أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan tasha a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Hasken Alƙur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah Ta'ala da ya sake ba mu damar ci gaba da wannan karatu a daidai wannan lokaci. Cikin shirye-shiryen da suka gabata mun yi magana akan cewa Alƙur'ani kowa da kowa yana iya fahimtarsa, kasantuwarsa littafi na shirya. Wannan sifar tana da mahimmanci, mun yi ta magana a kai saboda akwai abubuwa da suke tafiya a kanta cewa an sifanta shi da haske. Wannan shine ya ba da damar haske, shi bai da buƙatar wani abu da zai nuna shi, shi yake nuna komai. Da haka Alƙur'ani da yake haske ne, shiriya ne, littafin shiriya ne, shi da kansa duk wanda ya zo gare shi zai gan shi, shi da kansa yake nuna wa mutane kansa. Naka muka ce shi kowa da kowa zai iya fahimtar Alƙur'ani, ya fahimci saƙon Alƙur'ani, ya karɓi jagoran shiriya daga Alƙur'ani. Alƙur'ani zai jagoranci kowa ya kai shi ga abin da ya kamata ya san, ya sani, ya zamo ya kai gare shi, wanda zai nuna masa hanyar sa'adarsa. Alƙur'ani zai nuna mana hanyar sa'ada ƙarar ba tangarɗa. To tunda haka ne kowa zai iya fahimtar Alƙur'ani, za a zo maganar to su Ahlul Bait alaihi salam da aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa aka saukar masa Alƙur'ani don ya bayyana wa mutane, menene matsayinsa? Tunda za a iya fahimta, to me buƙatar akwai shi? Wannan ma mun yi magana cewa ba komai da komai ne mutum zai iya fahimta, amma zai samu shiriya zuwa ga abin da zai kai shi ga sa'ada ta hanyar Alƙur'ani. Alƙur'ani da kansa ya nuna mana shi ga shi haske ne, ya nuna mana shi yana da matakai, yana da matsayi, yana da can a sama, yana can a matakin tsakiya, na kuma ƙasa. Ya nuna mana akwai waɗanda suka san shi gaba ɗaya a matakan nasa uku. Kaga sai ya zama shi da kansa ya jagorance mu ga wannan. Kuma shi ɗin ne da a lokaci guda ya ce mana ga waɗanda za su bayyana Alƙur'ani. Haka to me za su bayyana? Mun ɗan yi ishara akan wannan shi ma cewa shiri'a manyan zurfafan ilmomi da abubuwa na gaibu da sirrika masu zurfi na Alƙur'ani da ya zo da wanda Alƙur'ani ya zo da su, wannan sai ta hanyar waɗanda suka san shi sama da ƙasa ne za a samu wannan. Mu tun da iya matsayin ƙasa muke, matakin sana Arabiya mu bin muke iya fahimtar wani abu daga ciki, to iya nan ɗin muka tsaya. Da haka abin da yake can sama da nan muna da buƙatar su nuna mana. Ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai hukunce-hukuncen shari'a wanda Alƙur'ani zai yi bayanin ɗungurum ɗinsu, amma kasuwa da matsalolinsa kuma waɗannan sai zama ya wakkala mu ga su Ahlul Bait alaihi salatu wasalam, wato riwayoyinsu su za mu ji sai mu koyi wannan a gare su. Da haka kenan yanzu akwai buƙatar a je ga riwaya saboda a fahimci wasu abubuwan na Alƙur'ani. Wannan kuma mun riga mun yi magana, ba yana karo na cewa Alƙur'ani shi yanzu wannan hasken nasa ya zama ya kasa haska nan wajen ba ne, a'a, shi ne ya nuna nan ɗin da za a yi. Kuma wannan ya bayyana a maganganun su da ma'asumai alaihi salatu wasalam daga manzo Allah da iyalan gidansa aka samo sun yi magana akan wannan, saboda kowa zai iya fahimtar Alƙur'ani daidai gwargwadon matakin ƙasan da kuma ahkama wanda suke ɗungurum kulliyat gundarunsu, bayanansu kuma da rabe-rabensu, kamar da muka yi magana a wani shiri, kamar a ce sallah raka'o'i nawa ne a azahar da la'asar da magriba da isha da asuba. Wannan Bai zo a cikin Alƙur'ani ƙarara ba, sai daga bakin ma'asumin salawatullahi salamu alaihi ka samu. Kamar da muka karanta magana manzo Allah sallallahu alaihi wa yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Sannan dangane da hajji ya ce khudhu anni manasikakum. Haka sai ya zama da shiryar Alƙur'ani da ya ce mana mu bi manzo Allah, duk abin da ya ce mana shine, sai ya zama to kuma annabi ya ce mana ga wannan, ga wannan, ga wannan, sallar ku ku koya daga gare ni, aikin hajjin ku koya daga gare ni, to sauran hukunce hukunce ma haka muke koya daga gare ni. Balle kuma abin da yake sirrin da bai iya shiga a san shi a cikin Arabiyyun Mubin ba, sai a sama da nan ake samun haka, su suka san wannan wajen, daga gare su za a samu. Sai kuma suka mana jagoranci wannan abin da suke faɗa na hukunce-hukuncen shari'a ɗin, shi ma ba kawai a dunkulen mu suka bar mu ba, sun ba mu hanya yadda Ƙur'ani ya buɗe hanyar cewa afala yatadabbaruna alquran, sannan liqaumin yadabbarun, liqaumin yatadhakkarun, liqaumin yatafakkarun, da yayi ta kawo irin waɗannan kira da nusarwa ga tafakkuri, tadhakkuri, tadabburi, ai tunani akan Alqur'ani. In an yi tunani za a gano wani abu kenan. Kaga kenan ba a rufe ƙofar ba. Wannan hasken nasa in kai tunani akan hasken Alqur'ani za ka samu wani abu. Da sharaɗin abin da ya gabata a shirin da ya gabata na ko shirye-shirye da suka wuce, taƙawa da tsarkaka su suke ba da kuma mutum, suke ba wa mutum lasisin ya samu kuma abin da zai samu na Alƙur'ani, gwargwadon taƙawa gwargwadon abin da ya samu. Su ma masu mai Allah ya ba su ƙarfin taƙawa, muka ce ta ƙoli, sai zama sun iya kaiwa ga samun waɗancan manya-manyan ilmomin na Alƙur'ani. Da haka karar a samu cewa wata koyarwa da ta zo, abin da malam yake magana a nan, batun wannan shimfiɗa da na yi akan wannan abin da zai faɗa ne, cewa an samu wasu malamai da suka wani mataki na baya da ya wuce a dukkan ɓangarorin musulmi kuwa, sawa'un sunnatan da shi'atan ɗinsu, an samu wasu. Mun yi ishara wata ran akan wannan. Akwai ahlul hadisi a gun ahlul sunna wanda qur'aniyun suna nan, ko ahlul hadisi suka ce ba a iya gane Alqur'ani sai dai hadisi zai kawai za a aiki da shi. Haka nan ma muna da su a cikin shi'anci, akwai akhbariyun da suka ce ai Alqur'ani innama yafhamu alqur'ana man khutiba bihi, kawai wanda aka sauko aka yi magana, wanda Alqur'ani yake magana da su, wato su masu su suke gane shi. To wannan ya tashi ya saba da kasancewar Alqur'ani haske da aka yi magana. Da haka a'imma alaihi salatu wasalam suka kore wannan cewa lalle ba haka ba ne. Alqur'ani kowa zai iya koyansa a matakinsa. Da haka ma har riwaya ɗin da ake rawaitowa sun faɗa bisa nusarwar Alƙur'ani ce. Kuma su ma sai suka ce kai har riwaya da za mu faɗa ɗin aka rawaito muku ita, ku duba ba ta saɓa wa, za ku iya gane Alƙur'ani, ku gane ta ta zo ta yi daidai da Alƙur'ani. Da haka ma tunda shi Alƙur'ani an killace, Allah ta'ala yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ya tsare shi daga dukkan kutse, ba zai samu gare shi ba. To amma ita riwaya ba a ba ta wannan shingen da zai hana a yi mata kutse ba. Sai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan to ya zaɓi inda zai zauna, inda ya masa da dai a wuta ya zauna. Kenan wannan tana nuna mana, riwaya tana nuna akwai yiwuwar a yi magana da sunan da yawon manzon Allah, a ce da sunan manzon Allah a faɗa kuma ba daidai ba. Sai ce to wanda ya min ƙarya zai shiga wuta, kuma ya zaɓa inda ya zauna a kansa inda da gangan yayi. To kenan akwai hanyar kutse a cikin riwayoyi. Sai a'imma alaihi salam da manzon Allah suka kiyaye hanyar ta riwaya ɗin, sai suka ce to ita ma mu tunda da Alƙur'ani da Ahlul Bait alaihi salam abu ɗaya ne, to ba da za a yi magana su ta saba wa Alƙur'ani, ba da za a yi Alƙur'ani zai saba da abin da suka faɗa ingantacce. Sai suka ce mana to irin wani abun Ku lura duk abin da kuka ji an ce daga gare mu ne. Misali yanzu mu lokacin da ba ma raye da su, idan mun ji riwaya za mu tana bayyana mana wani abu na saƙon addini, tunda Alƙur'ani ya danƙa mu gare su akan mu koyi sauran bayanai daga gare su. To ya za mu tantance abin da ya zo daga gare su bai saba wa Alƙur'anin ba, sai zama ba a samu karo ba? Shine suka ce a lura duk abin da ya zo ya saba Alƙur'ani ba nasu ba ne. Ga riwaya daga Imam Sadiq alaihi salam, aka tambaye shi akan wannan magana, sai ke cewa fama wafaqa kitaballahi fakuduhu wa ma khalafa kitaballahi fada'uhu. Duk abin da ya zo yayi daidai da littafin Allah a cikin riwayoyi, to ku karɓe shi ku yi aiki da shi. Abin da zai saba wa littafin Allah kuma, to kar ku karɓe shi. Saboda me? Saboda Alƙur'ani haske ne, yana da manya-manyan ƙa'idodinsa da dokokinsa da hukunce-hukuncensa a fili suke, waɗanda su za a auna abubuwan da ba su ba da shi, da ba shi ba da su. Hakan nan yake cewa wa kullu hadisin la yuwafiqu kitaballahi fa huwa zukhrufun. Duk hadisin da ya zo ya saba, bai yi daidai da, in dai bai dace da Alqur'ani ba, bai dace da littafin Allah ba, to wannan zancen banza ne, ba gaskiya ba ne, ba riwaya bace. Da haka har ita riwaya hasken Alƙur'ani ne haska mana ita. Da haka fahimtar Alƙur'ani ga kowa da kowa tana nan har yanzu bata tashi aiki ba. Shi yake haska mana riwayar ma an ta zo in ta saba, wato akwai abin da muke fahimta na Alƙur'ani, idan riwaya ta zo ta saba da tsarin Alƙur'ani, to ba riwayar su bace, sai a raba da ita. Don haka wannan in ya zama ya bayyana cewa za a iya fahimtar Alƙur'ani ga kowa da kowa, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr da Allah ya ce tana nan da ƙarfinta, tana aiki, a imma alaihi salam sun bayyana ta. Ba wai kowa da kowa shikenan ba yadda ya iya da Alƙur'ani ba ne kawai sai abin da riwaya ta zo ta ce masa ba. A'a, riwaya in ta zo tana bayanin hukunce-hukuncen shari'a, tana bayanin wani abu, duk abin da ya zo saboda mai faɗar riwaya ɗin aidul qur'ani ne, tare suke da Alƙur'ani, ba sa rabuwa, lan yaftarika hatta yarida alayhi al-hawd, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa. To wannan magana sa ba ta taɓa saba Alƙur'ani ba. Shi yasa manzon Allah ya ce ya bar mana thaqalain, da littafin Allah da itra, wanda za su yi magana, magana su ba ta taɓa saba Alƙur'ani ba. In ta saba to sun zama ba tare da Alƙur'ani ba. Lan yaftariqa kenan za ta tashi aiki idan magana su ta saba Alƙur'ani. Shi yasa suka ce wa kullu hadisin la yuwafiqu kitaballahi fa huwa zukhrufun, ay watsi da shi. Dan haka wannan ya zamo mana a fili cewa Alƙur'ani da riwaya ba sa sabawa. Daka Alƙur'ani lokacin da ya tura mace mu je mu koyi sauran saƙonnin addini a gun ma'asumai alaihi salam, saboda maganar su ba ta saba Alƙur'ani ne, sai zama abu ɗaya ne, abin inda ya inganta. Kawai dai abin da muke da aikin da yake kan mutane, sai an samu malinta, an tantance abin da mutane suka rawaito, abin da suka rubuta a littafin su ya dace, bai saba da abin da zai fito daga ma'asumi alaihi salam ba. Abin da zai fito daga ma'asumi kuma ma'aunin shine cewa ba zai saba wa Alƙur'ani ba, saboda shi da Alƙur'ani abu ɗaya ne. Da haka wannan karantarwa da ta take cewa mutane ba su fahimta Alƙur'ani da kansu ba, duk kawai riwaya za su ji babu ita. Sannan riwaya ɗin ita ma kanta za mu gani ina take da ƙwari da inganci ta samu, shine cewa Alƙur'ani ne ke inganta ta. To menene rawar da riwaya take takawa kenan wajen mu fahimci Alƙur'ani? Shine malam yake cewa kamar da tarin riwayoyi suka yi magana ingantattu, kuma suna cewa za a iya sanin Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani yana da zahiri, yana da baɗini. To akwai baɗininsa wanda shi kuma ba mu sani ba, zahiri muke iya sani a wannan matakin arabin bin. Riwaya za su taimaka mana mu san baɗinin Alƙur'ani. Yana da buɗun, mun karanta riwaya daga Imam Hussein alaihi salam, yana da batnu batnu har guda bakwai. To waɗannan butun ɗin da manya-manyan ilmomin da suke sun fi ƙarfin matakin ƙasa ɗin nan, su ne riwayoyi za su taimaka mana mu same su. Wannan ilmomin da ba za su samu a gunmu ba sai wanda yake mutahharu na suke samo su, suka san sirrukan, To su ne za mu je riwayoyin sai su koya mana. Haka riwaya tana taka rawa wajen mu san waɗannan ilmomin. Don haka idan haka ne, waɗannan ilmomin ba za a san su ba sai ta hanyar ma'asumai alaihi salam. Da haka su kuma ba za mu san maganganun su ba ta hanyar riwaya. Da haka riwaya tana taka rawa kenan wajen fahimtar mu ga Alƙur'ani, ba tare da hakan ya goge kasantuwar Alƙur'ani za a iya fahimtar sa ga kowa da kowa ba. Da haka zahirin Alƙur'ani, matakin Alƙur'ani na Arabi mubin na ƙasansa shine kowa da kowa zai iya fahimta, an yassare wa kowa. Amma abubuwan da suka fi ƙarfin wani matakin da sirrori da bayanin hukunce-hukunce dalla-dalla, wannan da baya cikin Alƙur'ani a zahiri, za mu samo shi daga ma'asumai alaihi salam ta hanyar riwayoyi. Da haka riwayoyi za su jagorance mu ga sanin abin da su ma'asumai suka faɗa, sai mu gane abin da ilimin Alƙur'ani ya ƙunsa wanda yake hannunsu, tunda su da Alƙur'ani abu ɗaya ne, ba sa rabuwa. Da haka yanzu matsayin Alƙur'ani, a matsayin riwaya dangane da taimakon da take a fahimci Alƙur'ani shine cewa tana da larura ce ma a je ga a riwayoyi wajen fahimtar Alƙur'ani, ba tare da kuma hakan ya sa wancan maganar ta cewa Alƙur'ani da kansa yana nuna kansa ta samu matsala ba. To ita riwayar hujjar kasantuwar Alƙur'ani hujja ne saboda daga Allah yake. To kuma shi Alƙur'ani sai ya ce a karɓi zancen manzon Allah. To wannan karɓan zancen manzon Allah, zancen ma'asumai alaihi salam, Alƙur'ani ne ya ba da lasisi cewa maganar su ba ta da matsala. Saƙon da suka kawo da Allah yake cewa ma atakum rasul fakhuduhu ma nahakum anhu fantahu, shi kuma ya ce inni tarikum fikum thaqalain, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan, kitaballahi wa atrati. Ku ji duk abin da suka ce shikenan. Allah ya ce duk abin da manzo Allah ya ba da a karɓa ba ɗaya biyu. Sai manzo Allah ya ce to ga waɗannan su ne tare da Alƙur'ani za su faɗi ilmomi irin wanda nake faɗa na sharhin Alƙur'ani da hukunce-hukunce. Sai zama riwaya ta manzan Allah da ta ma'asumai alaihi salam, imamai iyalan gidansa, sun samu lasisin zama daidai da a aiki da su, dole a aiki da su saboda Alƙur'ani ya ba su lasisi. Shi Alƙur'ani shine ya haska mana, ya ce gashi nan ga sunan, ya ce kuma su suna nan a karɓa abu daga gare su. Da haka da ya ce inni tarikum fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati, ya ce Ƙur'ani shine hujjar karɓar zancen a'imma alaihi salam. Shi kuma manzon Allah zancen sa fa ta za mu karɓa? Hujjar karɓar zancen sa ma atakum rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Alqur'ani ne ya ba da wannan, ya ce shi duk abin da ya kawo ku karɓa. Shi kuma sai ya kawo mana wannan cewa inni tarikum fikum thaqalain. Sannan kuma Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul ulul amri minkum. Duk waɗannan hujjoji ne akan inganci ko kwalasisin cewa za a yi aiki da riwayoyi. To don haka ba mu da matsala a wannan. Idan aka je aka ce da haka, in mutum ya ce me yasa, me hujjar ka za ka yi aiki da maganar a'imma alaihi salatu wasalam, iyalan gidan manzon Allah, sai mu ce manzon Allah ne ya ce a ji maganar su a bi su. Sannan amma da inda mai tambaya za a kaddara cewa ya tambaya, to shi manzon Allah ya ce a bi shi, sai mu ce Allah ne ya ce a bi shi, ga ayoyi na. Abin da ya faɗa na Alqur'ani, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Abin da ya faɗa na riwaya shi ma dai wahayin aka maganganarsa, shi kansa bai faɗa wani abu, maganarsa ne. Maganarsa da ta faɗa wahayi ce, da ya faɗa wahayi ce. Duk abin da aka aiko masa ne zai faɗa. Akwai wahayi da haka ma muke da hadisi qudsi sabanin Alqur'ani, muke ce masa shi ma wahayi ne Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa magana ce ta Allah da yadda manzon Allah yake rawaitowa nan, kuma shi riwaya yake yi daga zancen Allah, amma ba Alqur'ani ba ce maganar, ana ce mata hadisi qudsi. To abin da shi kuma ba daga wannan salon yake kawo shi ba, riwaya maganarsa ce a matsayin sharhin addini, sai ake ce masa riwaya hadisi, hadisi ba kudusi ba. Dukkan su waɗannan da hadisi kudusi na manzo Allah sallallahu da iyalan gidansa, da hadisi kudusi wanda manzo Allah da iyalan gidansa suke rawaitowa, su za su rawaito daga manzo Allah. Imam Sadiq zai ce an Rasulillah, shi kuma Rasulullah ya ce an Jibril, Jibril ya ce anillah. To wannan kaga ingantaccen abu ne. Duk abin da aka faɗa Da haka da ƙudusi da wanda ba ƙudusi ba, in manzo Allah ya faɗa, in ya inganta, to manzo Allah yana faɗa ne cewa abin da aka aiko masa ne, sannan aka umarce shi bayani wa mutane ne. In ma dai ya ce kai tsaye Allah ya ce, ko kuma shi ya ce a matsayin abin da aka sanar da shi, ko kuma Alƙur'ani ne. Wani lokaci zai ce uhiya ilayya, wani lokaci zai ce anillah, qala Allah tabaraka wa ta'ala. Wani lokaci ba sai ya faɗi waɗannan ba, sai ya faɗa shi ne muke cewa hadisi. In ya faɗa ba ya danganta ba, hadisinsa. In ya faɗa ya ce an Jibril anillah, mu ce hadisi kudusi. In ya karanto a matsayin Alƙur'ani, sai a ce wahayin Alƙur'ani. Amma dukkan abin da yake da shi daga Allah ne ake wahayi masa. Kuma mun ji wa ma kana li rasulin wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha. Da haka babu wani abu na annabi da iyalan gidansa wanda ba shi da lasisi daga Allah cewa abi wannan din. To da haka riwayoyin da za su taimaka mana fahimci Alƙur'ani, Alƙur'ani ne da kansa ya ba da lasisin a je gare su a samu sharhin Alƙur'ani da ƙarin bayanansa. Da haka sai ya zamo ba mu da matsala a wannan abin, cewa idan aka ce riwaya tana taka rawa wajen a fahimci Alƙur'ani, babu matsala da maganar Alƙur'ani haske ne, ana iya, kowa yana iya gane saƙonsa. Me yasa? Saboda saƙon nasa akwai wanda ya fi ƙarfin matakin ƙasa, sai a sama yake. Shi kuma saman yana wajen mutahharun ne, la yamassuhu illa al-mutahharun, su suke iya kaiwa gare shi, da haka su za su iya faɗansa. Wannan babu shi a ƙasa kwata-kwata. To abin da ya ishara a ƙasan ma na hukunce-hukuncen shari'a, su za su bayyana, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim da aya ta ce. Da haka ko da wasa babu wani karo a cikin wannan maganganun guda biyu, cewa Alƙur'ani haske ne, kowa zai iya fahimtar saƙonsa, da kuma cewa sai riwayoyi ne za su zo su iya isan mana da saƙon Alƙur'ani na sama mai zurfi. Wannan ba matsala. Sannan kuma wani abu da zai ƙara kai mu ga dole sai an je ga riwayoyi shine abin da na faɗa a cewa Alƙur'ani shi fa yana faɗan gundarin hukunce-hukunce ne, amma sharhin su da bayanin su dalla-dalla sai riwayoyi, kamar sallah da azumi da zakka da muka faɗa da hajji da sauran dukkan abubuwa na fiqh. Don haka aya take cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Wannan abin da aka saukar Alqur'ani nasu ne aka saukar wa mutane, amma kuma an saukar maka shi dan kai musu bayanin sa. Da haka sai riwaya ce za ta yi mana bayani dalla dallan hukunce-hukuncen shari'a yadda suke. Daka wannan ɓangaren shi ma ya sa dole a koma ga riwayoyi don a fahimci wani abu na Alƙur'ani. Daka abin da aka yi ishara gare shi na riwayoyi yana nan, sallu kama ra'aytu min usalli, khudhu anni manasikakum. A ƙarƙashin da ya ce aqimu sala ala manzo Allah ce khudhu sallu kama ra'aytu min usalli, da yake cewa kuma lillahi ala nas hajjul baiti man istata'a sabila, suke cewa khudhu anni manasikakum, sai ya koya mana yadda ake aikin hajji din. Bai bar mu da wannan, saboda a cikin wannan ayoyin duka babu wannan bayani din. Haka wannan zai zamo a fili rawar da riwaya take takawa a cikin fahimtar Alƙur'ani a waɗannan matakan uku ne: ko dai sirrorin da ilmomin da babu su sai mutahharun suke iya samo su, ko kuma hukunce-hukunce na ƙasa waɗanda bayanansu bai zo ba Alƙur'ani. Insha Allah a shiri na gaba za mu zo mu ɗora da ga inda muka tsaya akan bayanan waɗannan abubuwa da suke bayyana mana yadda za a shiga jin karatun Alƙur'ani. Kafin lokaci na gaba ɗin nake cewa Allah ta'ala ya haskaka zukatanmu da Alƙur'ani, ya haskaka hanyarmu da Alƙur'ani, bi haƙƙi Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.